Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصوم، من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، إلى آخر الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. الحمد لله. Yanwa musulmi, a wannan nukta, a wannan munasaba da ta haɗa mu a yanzu a wannan gidan rediyo, gidan talabijin na wannan ƙungiya mai albarka Al-Irshad, don sanar da takarda ta tura malaman da za su gabatar da tafsiri na watan Ramadan na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatis Sunna, wacce Sheikh Ismail Idris ya assasa, kuma take ƙarƙashin jagorancin Fadilati Sheikh Muhammadu Thani Yahya Jingir, hafizahullah wa ra'a, ƙarƙashin reshen jihar Kaduna, wacce ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sani Sheikh Uthman Kakiyayi. Takardar gabatar da tafsiri na wata Ramadana na bana na shekarar 1447 Hijiriya, wanda ya daidai shekarar 2026 miladiya in ya inganta. Ga jerin malaman da za a gabatar kamar haka. Malami na farko wanda za a gabatar akwai Malam Ismail Hussein Anguwan Bawa, zai yi tafsiri a garin Kayar da Tasha, ƙaramar hukumar Lere. Malam Habibu Muhammad Anguwan Bawa zai tafsiri a garin Anguwan Bawa gari, ƙaramar hukumar Lere. Malam Umar Adamu Ardo zai tafsiri a garin Agaji a ƙaramar hukumar Lere. Malam Abdullahi Musa Imam zai tafsiri a garin Lere a ƙaramar hukumar Lere. Malam Isa Rabi'u Kayarda zai tafsiri a garin Makura a ƙaramar hukumar Lere. Sannan Malam Abdullahi Umar Birnin Gwari zai tafsiri a garin Maresu a ƙaramar hukumar Lere. Malam Musa Umar zai tafsiri a garin Kurosha ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Hamza Abubakar Hassan zai tafsiri a garin Abuga ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Hassan Bayero zai tafsiri a garin Kwanan Bauɗa ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Muhammad Siraja Inuwa zai tafsiri a garin Bagaldi ta ƙaramar hukumar Soba. Malam Usama Sani Sa'idu Kakiyayi zai tafsiri a garin Sabon Birni ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Muhammad Hussein zai tafsiri a garin Katurje ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Salihu Musa Fambeguwa zai tafsiri a garin Lahadin Mai Gamo ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Kabir Yahaya Azare zai tafsiri a garin Juran Kari ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Awwal Bara'u zai tafsiri a garin Urana ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Musa Minka Ilu Kano zai tafsiri a garin Kariyo ta ƙaramar hukumar Jama'a. Malam Awwal Balarabe zai tafsiri a garin Maje da Tudun Fulani ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Umar Haruna zai tafsiri a masallacin Malam Sadau a ƙaramar hukumar Zaria. Malam Abubakar Muhammad Buhari zai tafsiri a masallacin Juma'a na Kaku Junction a ƙaramar hukumar Zaria. Malam Sa'idu Muhammad MM Road a ƙaramar hukumar Zaria. Malam Yahaya Ibrahim Wuciciri zai tafsiri a garin Wuciciri ta ƙaramar hukumar Zaria. Malam Muhammad Uba Kundila zai tafsiri a garin Zaria ta ƙaramar hukumar Zaria. Malam Usman, Malam Dahiru Usman zai tafsiri a garin Zaria ta ƙaramar hukumar Zaria. Malam Muhammad Kabir Ummati zai tafsiri a garin Tudun Wada ta ƙaramar hukumar Tudun Wada ta ƙaramar hukumar Sabon Gari. Malam Sa'idu Imam zai tafsiri a garin Juran Jogan Sarki ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Dahiru Umar Fambeguwa zai tafsiri a garin Kubau, a garin Fambeguwa ta ƙaramar hukumar Kubau. Malam Abdullahi Musa Kazaure kan Zaure zai tafsiri a kan Zaure ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Abdullahi Muhammad zai tafsiri a garin Kukumake ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Bashir Nuhu zai tafsiri a garin Rihogi ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Awwal Usman zai tafsiri a garin Birnin Yero ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Abubakar Alhassan Tafa zai tafsiri ne a garin Gwantu ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Abdullahi Nusa Muhammad zai tafsiri a garin Badun Abaro ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Tukur Urana zai tafsiri a garin Hayin Ambel ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Yusuf Shu'aibu zai tafsiri a garin Kurmin Koro ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Yahaya Adam Yaqub zai tafsiri a garin Antor ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Idris Mahmud zai tafsiri a garin Kubal ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Husaini Adam Tayu zai tafsiri a garin Agamati ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Rabiu Abdullahi Adam zai tafsiri a garin Ajangwai ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Suleiman Ibrahim Joji zai tafsiri a garin Fadan Chawai ta ƙaramar hukumar Kauru. Malam Yahaya Abdullahi Adam zai tafsiri a masallacin Mai Anguwa Ganye ta unguwan Ganye ta ƙaramar hukumar Kauru. Malam Isa Musa zai tafsiri a garin Dan Mai Kogi ta ƙaramar hukumar Kauru. Malam Musa Adamu zai tafsiri a garin Badurun Sama ta ƙaramar hukumar Kauru. Malam Ishaq Dauda Bakin Kogi zai tafsiri a garin Sabon Yalwa ta ƙaramar hukumar Igabi. Malam Ahmad Abdullahi Mai Kano zai tafsiri a garin Ɗan Daura ta ƙaramar hukumar Kauru. Malam Nuhu Alhafiz zai tafsiri a gidan Sanata a Ruwa a ƙaramar hukumar Kaduna North. Professor Suleiman Hussein zai tafsiri a masallacin Tudun Yola na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, Kaduna South. Malam Yusuf Abdullahi zai tafsiri a masallacin Zaria Road na ƙaramar hukumar Kaduna North. Malam Yakub Musa Muhammad Logel zai tafsiri a masallacin Ƙofar Sarki Kargi Road, Tudun Wada, Kaduna South. Malam Ahmad Abubakar zai tafsiri a garin Huri ta ƙaramar hukumar Kagarko. Malam Abdulmumin Aliyu zai tafsiri a garin Unguwan Zomo ta ƙaramar hukumar Kaciya. Malam Salihu Musa Crossing zai tafsiri a garin Crossing ta ƙaramar hukumar Kaciya. Malam Alhassan Magaji zai tafsiri a garin Dr. Alhassan Magaji Kargi zai tafsiri a garin Kargi ta ƙaramar hukumar Kubau. Malam Isa Alhassan zai tafsiri a garin Fambeguwa ta ƙaramar hukumar Kubau. Malam Alhassan Gadas zai tafsiri a garin Gadas ta ƙaramar hukumar Kubau. Malam Umar Zamfara zai tafsiri a garin Zuntu ta ƙaramar hukumar Kubau. Malam Shu'aibu Minka'ilu zai tafsiri a garin Gurjiya ta ƙaramar hukumar Kubau. Malam Ishaq Musa Manchok zai tafsiri a unguwan masallacin Malam Mai Anguwa Balarabe a garin birnin a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Malam Adamu Musa zai tafsiri a bakin ƙofar Malam Habibu wanda yake ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Malam Musa Abubakar Layin Ibadan zai tafsiri a Layin Ibadan a Kafancan ta ƙaramar hukumar Jama'a. Malam Abubakar Haruna Kutal zai tafsiri a garin Kutal a ƙaramar hukumar Sanga. Malam Khalil M Famfo zai tafsiri a garin Samaru ta ƙaramar hukumar Sabon Gari. Malam Imam Mustapha Fambeguwa zai tafsiri a garin Katsinawa ta ƙaramar hukumar Giwa. Malam Abubakar Muhammad, Malam Shu'aibu Minka'ilu zai tafsiri a garin Sabon Layi Shika na ƙaramar hukumar Giwa. Malam Abubakar Muhammad Aguro zai tafsiri a garin Hahadara, Hayin Hahadara Dan Fodiyo ta ƙaramar hukumar Giwa. Malam Salihu Abubakar Tsibiri zai tafsiri a garin Tsibiri ta ƙaramar hukumar Giwa. Malam Shu'aibu Yusuf zai tafsiri a garin Kurmin Goro ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Muhammad Sani Agaji zai tafsiri a garin Ƙauren Ɗan Gambo ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Awal Bara'u Saminaka zai tafsiri a garin Urana ta ƙaramar hukumar Lere. Malam Haruna Abubakar Kutal zai tafsiri a garin Kutal ta ƙaramar hukumar Sanga. Malam Sale Waje zai tafsiri a garin Atukun Ƙasa ta ƙaramar hukumar Sanga. Jimillan malaman da aka tura a wannan jiha ta Kaduna na gudanar da tafsiri kamar yadda aka saba ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, mun tura malamai guda 70 da alarammomi guda 70 a wannan shekara. Mun samu wannan sanarwa ta ƙarƙashin wato ofishin sakataren malamai na jihar Kaduna, Barista Mustapha Dahir Isa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kai mu Ramadana lafiya, ya ba mu ikon azumtarsa, ya sa mu cikin bayansa da zai marahma. Allah ya ɗaukaka wannan tasha ta Al-Irshad da ma'aikatanta gaba ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.